أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. أصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da dama don dawowa da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan makaranta ta mai albarka, a wannan masallaci, a wannan makaranta ta mu ta Ashabul Kahfi wa Raqim a nan da fatar Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya datar da mu da daidai, ya kare mu daga kurakure, albarka annabi da Alƙur'ani. Muna nan a cikin Suratul Anfal. Ina jin zamu tashi aya ta 13 ne ko? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, Allah ta'ala yana magana ne akan kafirai da munafukai mazanci. Zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Zalika, ai wannan azaba da aka yi magana mai abkuwa, bi annahum shaqqullaha, saboda cewa su sun sabawa a Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sabawa annabi shine sabawa Allah, bijirewa annabi shine bijirewa Allah. Abu ne guda ɗaya wanda bai rabuwa, illa iyaka a ibadance Allah shi kaɗai ne ake nufi da ibada. Misali, a tauhidance, in mutum zai nemi ilahi, abun bauta da abun da ya cincinci bauta shi kadai, to Allah ne kadai. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi ba bauta mashi bane ake, shi biyayya ce ake mashi tsagwaro, wanda a duniya biyayyar da za ka yi wa annabi a duniya, to ba wani mahaluki kuma kaf da yake da matsayi irin na wannan biyayya. To shi kuma Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda baka isa ba, komun saninka, komun iliminka, ka kutsa tsakanin Allah da annabi don rabewa ko don gano wani abu. Bakin saninka da Allah, shi dai uban abin bauta ne, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah, ɗan aike ne daga Allah, saboda Allah ta'ala ya dame abun cikin abu guda. Wa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man yuti illaha wa man yuti rasula faqad ata Allah. To in dai ka bi annabi, kawai Allah ya kai tsaye, kawai Allah ka bi. Nan babu wani kwane-kwane, babu wani rabe-rabe. Kawai in kana so ka bi Allah, kawai ka bi annabi sak. In kana so ka so Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai Allah kuka so da gaskiya, to fattabi'uni, ku bi ni, in ji annabi. Faɗin Allah, yuhibbukumullah, to kuma Allah zai so ku. Saboda haka in dai kana so ka samu daraja a wajen Allah, kana so ka samu tsira a wajen Allah, to annabi ne zaka kama sallallahu alaihi wasallam, da girmamawa, da tsarkakewa, da bi sau da kafa gwargwado. Abinda duk ka san annabi yayi, ka yi shi. Duk abinda ka san annabi yana so, ka so shi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce wannan saba mishi saba wa annabi ne. Wa man shaqiqir rasula, wa man shaqiqi Allah ko war rasula, fa inna Allah shadidul iqabi. To duk wanda ko ya saba wa Allah, kaga wa rasulahu ko, To da manzan shi. Shine sa abun guda ne, saba ma Allah shine saba ma annabi, saba ma annabin shine saba ma Allah. Saboda shi annabin abin da yake kira, iyaka abin da Allah yake so shine kaɗai annabi yake kira. Duk abin da annabi yake kira to shine Allah ta'ala yake so a yi kira a kai. Saboda haka duk wanda ya saba ma annabi to Allah ya saba ma, wanda ya saba ma Allah ya saba ma annabi. In kuma mutum ya cuci annabi ya cuci Allah, daga tashi ta ƙare wannan. Shi ne sa ko a lafazi sai mutum ya kiyaye, kar kai magana da za ta zamanto cutarwa ga annabi salawatu rabbi wa salamu alaihi. Bismillah. Zalikum.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalikum fazuquhu. Zalikum ma'ana wannan azaba a gare ku, fazuquhu sai ku ɗanɗane ta, ma'ana ku kafirai za su ɗanɗani azaba a nan duniya da kuma lahira. Wa anna lil kafirina, Allah ta'ala ya ce haƙiƙa na ga kafirai azaban nari fil akhirah, ma'ana in kuma aka tahi lahira kafirai Allah Tabaraka wa ta'ala ce suna da azaba, azaba wadda take kuma mai raɗaɗi mai zafi. To game da cutar da ma'aiki, an gane ko? Kun ga ko irin wannan maganganun da mutane suke, mutum ya riƙa magana a kai iyayen ma'aikin Allah, to cuta annabi ne. Mutum ya riƙa magana akan iyayen ma'aiki babu ladabi, babu girmamawa. Ina nihi har irin wannan hadisin da yake cikin Muslim da ake magana inna abi wa abaka, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Saboda gaba ɗaya ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa tsarin musulunci ma gaba ɗaya. Saboda ba gaskiya ba ne. Wani inna abi wa abaka, ya za a yi ma a gama baban annabi da baban wani mutum da ba a san ma ko ɗan gidan wane ne? An gane ko? To idan mutum ya kuskure ya yi mummunan lafazi gaba mahaifin ma'aiki, to wannan mutumin ya cuci annabi. Mu ma cire misalin ma'aiki, yanzu kai ɗin nan da kake zaune a nan, ko ni ɗin nan da muke zaune a nan, sai ya zamanto muna da wata illa. Ga mutum a zaune yana da wata illa, mahaifin shi yake da wata illa, kamar ta wani hali mummuna, ko da wata sana'a ce ma mahaifin shi yake, a ce ai mahaifin shi yana wata alfasha ko ɓanna. To in ka faɗi a gaban shi, ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba? To ina ga a zo a riƙa karanta wani hadisi a ce wai Muslim ya ruwaito, wai ma'aiki ce wai inna abiyu abaka finnar. Wannan magana in ba dan ta taso duniya tana yin ta, ba ta ma da daɗin ji kwata-kwata. To wannan magana ga baki ɗayanta ƙarya ce, shirme ne, ta fito ne daga ainihin maƙiya ma'aikin Allah, ta fito ne daga ainihin bakin waɗanda suke so su ɓata wa annabi asali da suna. Saboda annabi Allah ya kare shi gaba da baya. Ga wata kalli buka fi sajidina, Allah yana magana akan annabi da cewa tun yana cikin mahaifan shi, cikin mahaifan shi waɗanda suke asajidina, masu sujada lillahi, ma'ana zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya kamata duk wanda zai irin waɗannan maganganun to ya cuci annabi, to kuma Allah ya tsine mishi albarka. Sai mun kiyaye harasunan mu game da haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan da musulmin da zai zo ya riƙa cin mutuncin iyayen annabi, har gara kafirin ma da ya bishire mu annabi, wannan an san matsayin shi. Amma wannan musulmin da zai shigo musulunci ya riƙa aibanta iyayen ma'aiki, to wannan akuya ce da fata kura kawai. Shi ne sai kuka ga wannan ƙungiyoyi ƙungiyoyi na zamani, matasa sai sun ba a hankali. A zo a dinga muku magana akan annabi gatse-gatse, magana da ko babanka ba ka yarda ba a yi akai. Wallahi sai kun kiyaye, in ba haka nan ba za a yi ta rubuta mutane wuta. Mutum yana ganin wani addini ne ke yana ta kwambo kawai ya zama ɗan wuta bai sani ba. Addini kawai tsoron Allah, girmama annabi matuƙa matuƙa. Allah ta'ala abin da ya ce in arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ce da ma'aiki. Me yasa Allah ce litu'minu billahi wa rasuli, mahalli shahid wa tu'azziruhu Wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. In kana so Allah ya yarda kai, sai ka kai annabi ƙarshen lamba a rayuwarka. In aka ce manzan Allah, hantar kama sai ta kaɗa, saboda tsoro da girmamawa da ganin kima ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga mutum ya zauna yana faɗa annabi ko gezo haka kawai yana faɗa annabi kamar wani, ka shiga harkar gabanka. Ba wai ka daina ganin wai a ce ba karatu ba ne tsoron Allah. Shi karatu alama ce ta tsoron Allah. In karatu ne, ba ku da wani malamin da ya kai shi ɗan ilimi, amma daga ƙarshe Allah ya ce je kana tsiye maka albarka. Karatu da girmama annabi da tsoron Allah. Kun ga shedan, me yasa Allah ya tsine mishi albarka? Me yasa? Saboda ya ƙi ma Annabi Adamu biyayya kadai, ya ƙi duka ya gaida Annabi Adamu. Kawai ya duka ya gaida Annabi Adamu, ina wuni ko ina kwana fa, ta gagara. Allah ce to saboda ka ƙi ma Annabi Adamun haka, to na tsine maka albarka ila yawmil qiyama. To ina ga wanda ya fito ya bayyana aibi a lafazi ga manzon Allah? Kawai fa duka ga da Annabi Adamu, gashi nan, ina wuni ko ina kwana, kawai irin wannan fa. Yace halaqtahu min halaqtani min nari wa halaqtahu min tin. Ma'ana ya ce ana khairun minhu, na yi shi alheri, inji shedan. Shi da kai daga tabo, ni da kai daga laka. Sai ya duka ya gaida Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kawai ho duka gaida shi shine ho bai ba. To Allah ya tsine mishi albarka. Tare da a wannan lokacin duk wannan malaman da kake jin suna kugi akan iyayen annabi, ko burbushin ƙaho shedan ba su kai ba a wancan lokacin da daraja da kusanci da Allah, tun da gashi har ya kai Allah yana magana da shi, gashi yana baiwa mala'iku karatu saboda daraja a wancan lokaci ko. To kawai duka gaida Adam, gashi na inji Allah, sai ku ya bijiri. Allah ya tsine mashi albarka. Tun daga nan Allah ya ce je kana amla an jahannama ko da kai da wanda ya bi ka duk na tsine muku albarka, kuma sai kun shiga wuta illa man taba. To ina ga wanda yanzu ya zo ya kalli sayyidil kauni wasaqalaini, ya kalli shugaban annabawan kaf, shugaban halittun da Allah ya kaf, wanda Allah ya ce bai da kwatankwacin shi, ya aibanta mahaifin shi, wai a ce wa musulmi ruwaito, ina ruwanmu da shi? To sai mutum ya kiyaye a haƙƙin annabi. Wallahi ko mun girma mutum in kaga zai taka hurumi wajen annabi, ita kanka halaka ce, dawo baya barshe ta yi. Saboda haka kuka ga wannan da Allah yake magana, duk wanda ya cuci annabi ya cuci Allah, wanda ya cuci Allah ya cuci annabi. To idan mutum bai kiyaye halishin shi ba, kuma akwai abin da ake tahiya da kai a rubuta da kai. In an zo ana irin wannan tahiya, in ka dawa ana tahiya ana cin mutuncin ma'aiki da kai, ko ka koma gehe ka ce ai kai baka wani, a da kai ake tahiya, da kai ake dafawa. In wuta ce da kai za a, tunda ba tsira ba ne, har inda za a halaka da kai za a. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Kuna kallo dai kwanan na aka kare gwagwarmaya da wani malami dan Bauchi akan cewa ma shi cewa ma yake annabi bai ma da albarka. Kuma yanzu suka bullo, duka dai ƙungiyar guda ce, kuma sukin su ne, kuma yanzu suka bullo da fitina iyayen ma'aiki. Duka dai ƙungiyar ɗaya ce, mutanen ɗaya ne. In ka bi su kun halaka, in ka ƙi su kai ta kanka. Saboda haka wallahi matasa su dawo to su ku yi ta kanku. Wani taro da kwambo da salo da kauɗi ya daina ruɗe ku a banza. Ku zamanto ala basiratin, mutane su riƙa ganewa komin girman darajar malami a rayuwar shi, in shekarar 1000 yana wa'azi, in ka ji lafazin cin mutuncin annabi so ɗaya akan shi, ita kanka. Wallahi yanzu wannan shaidan da muka ba da misali da shi, shekarun da ya da yawa yana karatu, ya ilimi har ya kai wannan matsayin, amma so ɗaya ma Annabi Adamu rashin ladabi wanda bai wuce na minti ɗaya ba, mawarin halaka shi da taɓe shi kenan. Har yanzu ko karatu zaka yi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, muna neman tsari daga Allah.
Muna neman tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga rahama Allah. Ko karatu zaka yi ka faɗi haka. To duk waɗanda kuka ji suna cin mutuncin iyayen annabi ko suna cewa ƴan wuta ne, ba su kai rabin lahin shaidan, bai kai rabin lahin da suka yi ba. Saboda su lahin da suka yi ya wuce ma na shaidan. Saboda haka tsino su, Allah ya tsine musu albarkatun tuni. Allah kare. Saboda haka Allah ta'ala ya ce mi malam?
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahafan. Ku Allah ta'ala ya ce waɗanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya ga Allah da manzon Allah, idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai, ma'ana ana maganan Badar ne ana, zahafan sun yi taro ko kuma duk taron su, fala tuwalluhumul adbara, kar ku juya ku ba su baya don tsoro, kar ku ba su baya. Wa man yuwallihum yawma izin?
ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wa man yuwallihum yawma izin illa mutaharrifan liqitali faqad ba'a ko to shikenan, idan kuka haɗu da kafirai yawma izin, ana magana a yawma izin wannan rana ta Badar da suka haɗu da kafirai, Allah ta'ala ce kakku kuskura ku ba su baya, kan wanda ya ba su baya, illa mutaharrifan liqitali, sai dai wanda zai ja baya, aka ce kamar ja ba irin na rago don a shawo iska zo a ba da kawo, sai dai wanda suka ja baya don su ɗauko su shayo iska ko su kawo hari da kyau don su bankaɗi kafirai. Allah ta'ala ce sai dai irin wa'innan a likita ko au mutahayyiran, amma mutahayyizan, ko kuma wanda zai koma gefe ya ƙaro mutane. Misali za a rinjaye musulmi ko sai ko ya gudu, ashe su wani suna cin basari ba ya taɓo su, ko kuma wasu musu ankara ba ya ankarar da su da ya ja bayan, ila fi'atin na wata zuwa wata rinduna ko wata jama'a. To in ba wa'innan ba da suka yi haka, to shine duk wanda ya ja baya, Allah ya ce a yau mai izin a wannan yini, in dai ba waɗanda suka ja baya don wannan dalilin ba, Allah ta'ala ce faqad ba'a bi gadabin minallahi, to haƙiƙa sun dawo da fushi daga Allah, wa ma'awahu jahannamu, kuma sakamakonsu Allah ce zai saka su jahannama, wa bi'sal masiru, tir da mummunan makomansu. Su ma nan saboda sun ja da ba sun, ma'ana gurin da suka yi Allah ya tsiye musu, in ba wanda suka yi ba dan wannan dalilin, saboda sun baro ma'aiki a can a hilin daga. Ai Badar annabi ne a can da kanshi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce to duk wanda ya ja baya ya gudu, ai kaga tsinuwa kai tsaye ko sakamako jahannama ko. To duk abin da mutum zai annabi ya ji ba daɗi, to tsakanin shi da Allah kawai tsinuwa ce. Sai mutum ya kiyaye hurumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلو المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah ta'ala sai ce da sahabbai a sakamakon Badar da aka yi, ai an kashe kafirai da yawa. To wasu malamai sun ce an zo irin tattaunawa ne sahabbai tsakankaninsu haka suke. Wani yana labarin Da suka farmaki suwa ne, da suka kashe suwa ne. Daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya yi magana da kai tsaye, ya ce da ma'aiki, falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ta'ala da kanshi shine ya kashe su. Kenan Allah shine ya kashe waɗannan kafiran. To a wurin kashe kafiran, bayan su ma sahabbai ƙoƙarin nasu, ma'aiki yayi wani abu irin wanda ake ce ma faskar kwaikwayo, mu'ujiza. Daga ƙarshe ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ya jimki tsakuwa haka ta hilin Badar, kamar ƙasa haka, sai watsa wa kafirai wannan tsakuwa ko wannan ƙasa da ta watsu da annabi ya jefa ta haka sallallahu alaihi wasallama da hannun shi mai albarka. Sai ko wannan ƙasa ta dinga shiga idanun kafirai, ta dinga shiga idanun kafirai, ta dinga shiga, kowa idan shi kawai ya lalace. Daga wannan kawai sai mutuwa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ko rame ko Allah ta'ala ya ce wa ma ramaita, wannan jifa da annabi yayi ta ƙasa ya watsa ta shiga idanun kafirai, wannan kafirai suka mutu. Allah ta'ala ce da ma'aiki, ba kai ne kai jihon ba, a yayin da kai jihon, walakin Allah rama, Allah ne jefa. Kenan falam taqtulu walakin Allah qatalahu, ba ku ko kashe su ba, Allah ne kashe su, amma ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga annabi ne ya watsa ƙasa, sai ku kafirai suka mutu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya ce mu annabin, ai wannan aikin da kai ma ni ne. Shi na sa ɗazu na ce muku tsakanin Allah da annabi kawai sam'an wani a can ne, bi ne kawai da biyayya. Ba za ka iya taɓa gane komai ba. Komun girman malami bai san ba iya girman annabi a wajen Allah, bai san ba iya matsayin annabi a wajen Allah. Kai, sanin annabi ma ai wuya gare shi. Menene ma wannan malami yake cewa? Lam yusawuka fi ulaka wa qad ha lasanan minka dunahum ko wa sana'u. Lam yusawuka, kwata kwata zancen ma wai annabawan Allah ma ba ma wasu halittu ba, wai su yi kwatankwacin ma'aiki ma bai taso ba, su yi daidai da shi ma babu alama. Allah ta'ala ya ɗaga alƙadarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsaba girman Allah da annabi, ai kaga a Qur'ani babu inda Allah yake kamar ya Musa, ya wane ne ma, ya Musa, wa iz qala Allah ya, yadda Allah yake ambaton annabi Musa, annabi Ibrahim, annabi Yusuf, annabi Dawud, annabi Nuhu, duka babu irin wannan nida'i akan ma'aiki salawatu rabbi wasalamu alaihi. Allah bai kira annabi da wannan ya Muhammadu, sai dai in wani dalili irin wancan da aka ce, da aka zo aka ma annabi sheri, aka mishi ƙarya dan a bata mishi rai, dan a ci mutuncin shi, a karya mishi daraja. Allah ya ce ma kana Muhammadu ko aba ahadun min rijalikum. To sai dai irin wannan, shi kuma kai tsaye Allah ya fushi da waɗanda suka cuci annabi, ba annabi kariya bayyananniya. To in ba wannan kaga babu, saboda irin girman darajar manzon Allah a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. To amma Allah ya ce ai wannan gifa da kai sallallahu alaihi wasallama, izran maita, yayin da kai gefa ba kai ba ne, walakin Allah, Allah ka ne rama ya gefa, shi ya kashe su gaba ɗaya. Amma idan kowa yana kallo annabi ne ya gefa. Me yasa? Wali yubli al mu'minina ko minhu bala'ana hasana ko. To Allah ya ce yayi haka dan ya jarrabu mu'minai, dan ya jarrabi mu'minai da kaman azaba mai kyau ko kuma bala'i mai kyau. Me yasa? Inna Allaha sami'un alimun, Allah shi mai ji ne game da faɗe-faɗen kowa, liqaulihim, a maganganun da suke yi, kuma masani ne game da komi da kowane hukunci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalikum.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Saboda me yasa Allah ta'ala ce zalikum, wannan a bala'i da kuka gani da aka jarraba ku da shi, wa anna Allah, saboda shi Allah muhainun kaidul kafirina, Allah yana lalata makircin kafirai, kulle-kullen kafirai. Me yasa wannan magana da Allah ta kunce kulle-kullen kafirai da munafikai? In maimakon a ce wani ai annabi ya kashe mutane kaza, ko wani munafiki kuma a Allah ma ya kashe wutar duka, falam taqtulu walakin Allah qatalahu wa ma ramaita iz ramaita walakin, duka ma aikin Allah ne an kare. Kan ma wani shigo da wani cece ku ce, ma'ana Allah ya kashe wuta ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala haka haka yake baiwa annabi kariya. Saboda haka wajibi ne kuma akan kowane musulmi ya ba annabi kariya sallallahu rabbi wa salamu alaihi.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعدوا نعدوا ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
To sai Allah ta'ala ce in tastabtihu, wannan magana amma ita dalilin yinta kafirai suka yi wata magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai su Abu Jahil suka ce ai annabi ya raba zumunci, ai su suna da alaƙa da mahaifin shi ko? To suka ce ya raba zumunci, suka aibanta shi da bai kyauta ba. Yanzu da za a huta Badar ai ne suka yi wannan addu'a cewa annabi ya raba zumunci, haka suka wa mutanen su huɗu ba. Ai yanzu a huta sojoji ana musu huɗu ba. Sojoji ko na mana yanzu a huta ai ana wani abu, ana wani wai wani magana ce suke, wasu suna gane wasu su gane. To su ma can in za a huta yaƙi sai an yi huɗu ba, an yi huɗu ba, an gaya mutane dalilin fita yaƙi kaza kaza, saboda mutane su kare mutuncinsu, su kuma sojoji su kare ƙarfi. To sai su suka huta suna yi wa sojojinsu wannan huɗu ba, su Abu Jahalin, cewa ai za su yaƙi annabi ne saboda ya raba zumunci, saboda ya ka musu addini mai ka ɓaraka. Da suna zaman lahiya, yanzu su je su kashe shi, su kashe mutanen shi, su koma zaman lahiya irin na da kowa ya zama da lahiya kaza kaza. Sojoji suna ihu suna amsa. Sai Allah ta'ala ce in tastabtihu, ma'ana ku kafirai in ku, to sai suka daga ƙarshe suka addu'a, sai suke cewa duk wanda ya raba zumunci, ma'ana Allah ya tsine wanda ya raba zumunci, Allah ya taimaki wanda ya haɗa zumunci kaza kaza. To shi da Allah ya ce to in tastabtihu, in kuka nemi buɗi ko taimako akan Allah ya taimaki wanda ya kawo addini mai kyau, akan Allah ya taimaki wanda ya haɗa zumunci ba wanda ya raba ba, to shikenan za ku samu. Shi na sa ɗan uwa na addini ya hi ɗan uwa na jini wanda bai da addinin musulunci. Ko ciki ɗaya aka haife ku da mutum, mahaifa ɗaya, sai ka fito a musulmi, sai ya fito a kafiri, to ka rungumi ɗan uwanka wanda kuka haɗa a musulunci a la ilaha illallah, shi ne ɗan uwanka na haƙiƙa. Wancan da ya ɗauki kafirci sai ka bar shi kawai ku yi mu'amala ta duniya da shi. To sai Allah ta'ala ce to shikenan, ba haka kuka zaɓa ba, faqad ja'akumul fatahu, ko haƙiƙa Allah ce za ku ga taimako kuma za ku ga galaba. Ma'ana tunda kun zo na kun yi adanan wa in tantahu, Allah ce in kuma kuka hannu daga wannan kafircin, ma'ana za ku ga taimako akan annabi da muminai, annabi da sahabban shi za a taimake su. Wa in tantahu, ku kuma kafirai in kuka dawo daga wannan kafirci da zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, fa huwa khairul lakum. Sai Allah ta'ala ya ce musu to kuma wannan shi yayi muku alkhairi. Shi wada ma annabi bai hada wa mutane da yaƙi haka, sai ya musu wa'azi, sai ya musu nasiha. Kaji irin nasiha wa in sun bar kafircin sun tsira, in ba su bar kafircin ba to nan ne za a gwabza da su.
Allah ya ce in kun bari, huwa khairul lakum, ya yi muku alkhairi ku bar wannan kafirci da cewa annabi ya kawo baraka. Wa in ta'uddu fa, in kuka dawo fa game da yaƙa annabi, game da cin mutunci annabi, Allah ya ce na'ud, mu ma dawowa muke mu yaƙe ku. Walan tuguni ankum fi'atukum shay'an. Allah ya ce kuma kakku ga wannan taron naku na banza, taron kafirai, kakku kalli wannan rundunar taku, ba za ta amfane ku da komai ba, walau kasurat, ko da kun ƙara yawa akan bisa wannan yawa. Haka Allah ce. Ba wancan satin ba muka karanta Allah ce zai taimaki annabi bi alifin minal mala'ikati ko? Kai sai Allah ce zan baka mala'iku 1000 dan ka wani zo ya kawo galaba akan ka. To yanzu wannan ka isan tsakanin annabi da Allah? To Allah ya ce ko walau kasurat, ko da kun ƙara yawa, kullun ka bisa yawan. Me yasa? Wa inna Allaha ma'al mu'minina, ko anna Allaha ne ko? Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da mu'minai, annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai shi. Allah yana tare da su, bai tare da kafirai. Saboda haka kafirai ba su da galaba akan komai. Kuna duba mana lokaci? A lokaci yayi. A nan za mu dakata, in Allah kai mu kuma sati muna da iko dare da lahiya, sai mu dasa cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai za mu dawo da karatunmu na Izziya kuma insha Allah, shi ma mu kaɗan tattaɓa ko da minti 30 ko wani 20 da wani abu. Fatar Allah ta'ala ya ba mu kariya, Allah ta'ala ya dawo mana inda muka yi kurakure, Allah ka yahe mana, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayen mu rayu da suka mu gidan gaskiya. Alfarma annabi da alqur'ani, jagoran mu kuma da yake tsara amiru ra'ayina a hannun azzalumai, Allah ta'ala ka fito da shi alfarmar shugaba salawatu rabbi wa salamu alaihi. Allah.